Wanda da yawa aka fi kiran shi da Arba'un Nawawi, hadisai guda 40 da Imamun Nawawi ya rubuta, ya wallafa dan ɗaliban ilimi ire-ire na su karanta su fa'idantu da shi. Kowane aiki a ɗaiɗaikunsa ba zai zama ingantacce ba sai an yi masa niyya a karan kanshi. Idan ya zamto kuma baka da niyya mai kyau ko manufa mai kyau, baka nufaci Allah a ciki ba, sai zama maka da na sani, ya zama maka nauyi, ya zama maka kunci gobe kiyama. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأنعم وأكرم وأتم صلاة على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, sannun mu da sake saduwa a wani sabon darasin mu na tara a cikin karatun littafin Arba'una Hadith. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, a makon da ya gabata mun tike a hadisi na 23 da biyu kai. Yau za mu tashi a hadisi na 23 in Allah mai kowa mai komi ya ƙadarta haka. الحديث 23، حديثي na 23. عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فموتقها أو موبقها. رواه مسلم. Wannan hadisin, kamar yadda muka faɗa, shine hadisi na 23 daidai a cikin wannan littafi. An rawaito shi daga Abi Malik, sunansa na ainihi Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari. Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: "At-tuhuru shatarul iman." Ya ce tsarki da tsafta yanki ne na imani, ma'ana wani yanki ne na imani na mutum. Idan mutum ya rasa wannan, ya rasa tsarki, ya rasa tsafta, to ya rasa wani babi a dangane da abin da ya shafi imaninsa. Saboda addinin Musulunci yana ginuwa ne akan tsarki. Shi yasa komai na addinin Musulunci yake tafiya step by step. Dukkanin mutumin da ba shi da tsarki, manzo Allah ya ce ba shi da sallah. In mutum bai da tsarki, to ba shi da sallah. Saboda haka tsarki da tsafta yana tafiya da addinin Musulunci ne. Da haka yasa kaga ruwa yana da matuƙar muhimmanci a addinin Musulunci. Da shi ake gudanar da komai na rayuwa, saboda mutum ya zama fes fes, ya zama mai tsafta. Kuma kamar yadda hadisin mu na baya ya gabata, Allah subhanahu wa ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Shi mai tsafta ne, mai tsarki ne, kuma baya karɓan abu sai tsarkakakke, tsaftatacce. Da haka tsarki ya zama yana da wannan muhimmancin. Dan ka gane haka, ka lura da babubukan da malamai suke bugawa, suke yi na fiƙihu dangane da abin da ya shafi tsarki, za ka ga yana da faɗin gaske. Akwai kuma ishkali masu tarin yawa a ciki. To don haka duk lokacin da mutum ya zamto ba shi da tsarki, to magana akan abin da ya shafi sallah babu ita. Idan ku aka rasa sallah, to kaga imani, zancen imani ga mutum babu shi, imanin mutum ya raurawa, bata cika ba. Saboda haka tsarki yake da wannan tasirin. Yan uwa, mu zama masu kula da tsarki, kuma dole mu karanci tsarki, mu karanci abubuwan da tsarki ya kunsa. Saboda wannan ba darasin da yake magana akan tsarki ba ne, da mun warware kuma mun fayyace bayanai akan tsarki da yanda tsarkin yake da hukuncinsa da kuma abubuwan da ya halatta ya amfani da su da abubuwan da suke najasa, in sun faru dole sai an yi tsarki, an tsarkaka, an tsaftata daga barin su, sannan ibada za ta zama tsafta, za ta zama karɓaɓɓiya a wurin Allah. Da haka saboda muhimmancin tsarki, tsarki wani yanki ne, rukuni ne a cikin imani. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Ita kalmar alhamdulillahi tana cika mizani, ma'auni na mutum da za a yi masa awo da shi. Godiya ga Allah ita take cika wannan, ma'ana ambaton wannan falalansa sai ya cika maka mizani na ayyukanka da ka tauye. Sannan godiya ga Allah ɗin nan iri biyu ne: akwai godiya da za ka yi na ma'ana, akwai kuma godiya na hissi da za ka yi. Saboda haka ka gode ma Allah a ayyukanka ta hanyar sadar da dukkanin abubuwan da Ubangiji ya umarni ko ya nema daga gare ka, wanda shine haƙiƙanin godiyar da ake nufi. In kai wannan godiyar tsaida ibadu gaba ɗaya, to sai kuma mizanin ka na awo ranar alƙiyama ya cika, ya nauyaya. Ba wai lafazin ko faɗan kalmar alhamdulillahi ba, duk da tana da falala da take nauye mizani na mutum, to amma haƙiƙanin wanda ake nufi an fi nufin wancan da muka yi magana a kai, godiya ta hanyar gaɓɓai, tunda godiya yana da rukuni guda biyar kamar yadda yake sananne a wurin malamai. Na'am, ya ce walhamdulillah, ai wa subhanallah walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina sama'i wal ardi. Faɗin subhanallah walhamdulillah tamla'ani, waɗannan abubuwan guda biyu suna cika, aw tamla'u ma baina sama'i wal ardi, suna cika abin da ke tsakanin sammai da ƙasa, su suke cika wannan. Saboda haka falalansu wajen ambaton Allah yana da girma kuma yana da tasiri wajen tara wa mutum lada mai yawa. Saboda haka in mutum ya lizumce su, sai ladan shi sai ya cika sammai da ƙasai, ya cika abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, wannan space ɗin da muke gani. Wassalatu nurun, lalle ita sallah haske ce, haske ne ta fuskar me? Zunubi shi duhu ne. Duk lokacin da mutum yake sallah sai ya samu kanshi a cikin haske, babu ranar da damuwa zai zamto ya ƙuntata, ya toshe ƙirjinsa, ko kuma haske ne ga zuciyar bawa, ta yanda idan mutum ya nisance su ko ya daina yi, wannan ɗigon arranu da ake yi a zuciyar mutum sai zamto wannan hasken ba zai ba shi dama ba, zai samu wuri a zuciyar bawa ba. In ko da hasken sai ga al'amuranka komai na tafiya daidai, rayuwanka ya haskaka, komai naka lafiya ƙalau, salin alin, babu damuwa. Shine wassalatu nurun. Sannan kuma nurun ɗin idan mutum ya kula da shi a ranar alƙiyama sai ya zamto mishi kamar ita ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana kan cewa za a ce da masu imani, unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Ku ɗan dakace mu a wajen siraɗi, mu ɗan ɗosana daga hasken nan da yake haskakawa daga gare ku. Idan muka ɗosana, mu ma za mu haskaka namu. Sai a ce da su ku koma, su waɗannan su ba su amsa da cewa, muminai su ba da amsa da cewa ku koma can bayan ku, ma'ana duniya kenan, inda kuka ƙi yin aiki kuka shagala a nan, ku je ku nemo naku hasken a nan. Kaga mutum ya watsar da sallah, ya watsar da al'amura na ibada kenan. Da haka ita sallah haske ce. Sannan was sadaqatu burhanun, ita kuma sadaka hujja ce. Duk mutumin da ya gabatar da ita za ta zame mishi hujja ranar alkiyama. Sannan was sabru diya'un, haƙuri haske ne. In dai mutum zai yi, zai ga hasken, zai ga fa'idar, zai riske shi. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayka, shi kuma alqur'ani gaba ɗaya an saukar da shi ne ko dai zamto hujja a kanka ko kuma hujja a gare ka. Ma'ana hujja a kanka, zai tsaya maka akan ayyukan da ka aiwatar na alqur'ani ɗin, ya kafa ya tsaya maka a ranar alkiyama, shine hujja a gare ka cewa ka yi abin da annabawa suka yi umarni da shi, ka yi duk wani ibada da Allah ya nema, Qur'ani ne zai tsaya maka, kuma ka karanta shi kuma ka yi aiki da abin da yake ciki. Au alaika, ko kuma ya zama zai ba da hujja dangane da kai cewa ai ka ɗauki alƙur'ani a matsayin abin ƙauracewa, ba ka karanta shi, ba ka aiki da ma'anonin shi, kana juya baya dangane da hukunce-hukuncen shi. Allah ya tsare mu daga barin haka. Sai manzo Allah ya ce kullun nas yaghdu, ya ce dukkanin mutane suna yin sammako, suna yin sakko da sassafe. Mutane za su fita da sassafe don neman abincinsu ko shugul ɗinsu na rayuwa. Ya ce to fa ba'i'un nafsahu, a cikin masu fitan nan akan samu mutumin da in ya fita sai ya je ya sai da kansa, ma'ana ya rusa lahiransa gaba ɗaya. Ya fita saboda rashin mu'amala tsakanin shi da bayin Allah, sai ya zamto ya ɓata ayyukansa, ai kamar ya sai da kanshi ne. Ya ce fa mutiquha, sannan kuma akwai wanda yake ‘yanta kansa lokacin da ya fita, ya fita a matsayin mutum ne wanda yake bai kai a kalle shi ba, bai da wani kima ko daraja a wurin Allah, amma sakamakon aiki na alkhairi da kuma kyautata wa mutane zato da mu'amala mai kyau tsakanin shi da bayin Allah, to sai Allah subhanahu wata'ala ya ‘yanta shi daga barin wuta zuwa ga aljanna. Aw mubiquha, sannan kuma ko kuma mutum mai halakar da shi da kanshi, mai dilmiyar da kansa a cikin fushin Allah da kuma wutar Allah. Rawahu Muslim, Bukhari da Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka wannan hadisin yayi magana akan fada'il kamar yadda muka yi magana, da kuma magana akan abin da ya shafi sallah, da kuma jan hankali da kwaɗaitarwa akan abin da ya shafi yin sadaka. Sannan yayi magana dangane da abin da ya shafi haƙuri, sannan yayi magana dangane da abin da ya shafi ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakaninmu da Alƙur'ani ta hanyar karanta shi da tadabburin ma'anoninsa da kuma aiki da shi. Sannan kuma aka ja hankalinmu dangane da abin da ya shafi mu'amala tsakaninmu da bayin Allah mai kyau da kuma kyautata musu zato. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin.
الحديث الرابع والعشرون, hadisi na 40 na 24. عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهديكم. يا عبادي كلكم جائعون إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسوكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضرا فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني وأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنها هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. Wannan hadisin ko shakka babu shi ma jami'a ne, hadisi ne mai tsayi kuma ya ƙunshi abubuwa masu faɗin gaske. Babban abin da hadisi yake nunawa, yana koyar da mu haƙiƙanin tawakkali da kuma ikhlasi da kuma mayar da al'amuranmu zuwa ga Allah da kuma ƙoƙarin kiyaye wasu abubuwa masu muhimmanci da kuma koya mana tawadu'u. Mutum ya daina ɗaukan kanshi a bakin komai yake ba, ya sani matsayinsa bai wuce bawa ba wanda ba zai iya janyo ma kansa amfani ba ko kuma cutarwa. In ka ga abu ya faru, to da yardan Allah ne da kuma mashi'a irin tasa. Wannan hadisi an samu daga Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi cikin abin da yake ruwaitowa daga ubangijinsa madaukakin sarki, shine hadisul qudusi kenan. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce Ubangiji madaukakin sarki ya ce: ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu dhulma ala nafsi, lalle na haramta zalunci a karan kaina, ni ban halatta ma kaina in zalunci wanda yake ƙasa da ni ba. Dan haka waja'altuhu bainakum muharraman, sai na sanya shi a tsakankaninku ya zama haramun na har abada. Allah bai yi zalunci ba kuma bai yarda zalunci ba kuma ba zai zalunci kowa ba. Dan haka Allah sai ya sanya shi doka ne a tsakaninmu, kar mu yadda mu zalunci junanmu. Duk wanda ya zalunci, kaga kenan laifin shi na da yawa. Ga laifin zalunci a matsayin shi na zalunci, sannan ga laifinsa na keta hurumi, ma'ana umarnin Ubangiji, saboda Ubangiji ya hana ko ta kowane fuska sai ya aikata. Kaga zalunci babban al'amari ne. Sai Allah ya ce fala tuzalimu, bayan kuma ya hana din ya sanya shi haramun ne, sai ya ce kar ku yi zalunci. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum dallun illa man hadaitu, dukkaninku batattu ne sai wanda na shirya. Duk wanda ka gan shi, Ubangiji ya ce a ɓace yake, Ubangiji ne ganin damarsa ne da mashi'arsa zai shiryar da shi. Fastahduni ahdikum, ku nemi shiryata ni kuma in shiryatar da ku. Da haka a wurin Allah ake neman shirya. Shi yasa ko da yaushe in ka tashi sallah zaka ce ihdinas siratal mustaqim. Sai ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un, dukkaninku mayunwata ne, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Ma'ana cike kuke da buƙata. Duk wanda ya gan shi ba shi da buƙata, Ubangiji ne ya yaye masa matsalarsa, ya magance masa buƙatarsa. Sai ce fastad'imuni ut'imukum, ku nemi in ciyar da ku, ni ko zan ciyar da ku din. Domin Ubangiji yana da taskar da bata ƙarewa. Kar ka ɓata ma kanka lokaci ta hanyar sunkuyawa a ƙofar wani, nema a wurin Allah, shi yake da abin bayarwa. Sai ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum arin illa man kasautuhu, ya ce dukkaninku matsiraita ne, ma'ana tsirara kuke, ba ku da tufafi, sai wanda na tufatar. Fastaksuni aksukum, ku nemi tufatarwa ta, ni kuma zan tufarta ku. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, innakum mukhdi'una bil-laili wan nahar, ku ɗin nan masu sabo ne da kuskure dare da rana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, Ni kuma karimi ne, ina gafarta zunubi komin yawansa baki ɗaya ba tare da lura da girmansa ba. Ubangiji zai yafe maka. Sai haka Allah subhanahu ta'ala yake cewa fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara na ni kuma in gafarta muku dan in nuna muku yalwa na karamci na. Yace ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu durran, ay lam tablughu durri fatadurruni. Yace ku ɗin nan ba za ku iya cutar da ni ba, ko ba ku kai cutarwa ta ba da za ku iya cutar da ni. Yace walan tablughu naf'i, ba ku kai amfani na ba, fatanfa'uni, da za ku iya amfanar da ni, balantana kai ku amfanar da ni. Yace ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljanun ku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, su zamto wajen nagarta da kyawun zuciyarsu kamar zuciyar mutum ɗaya wanda ya fi kowa nagarta, kamar zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya ce ma za da zalika fi mulki shay'a, wannan kasantuwar ku a muminai ba zai ƙari mulki na da komi ba. Kaga nagartarka ba shi da wani abu ko tasiri a wurin Ubangiji. Dan kakka ɗauka wai nagartanka yana amfanin Allah. Allah ya ce inda za ku zama akan zuciyar wanda ya fi kowa taƙawa kamar annabawa, so wannan nagartan taku kuma duka imaninku da taƙawar taku ya zama kamar na mutum ɗaya duka ba bambanci. Allah ya ce wannan ba zai ƙara mulkin shi komi ba. Ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljanun ku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, ya zamto kamar zuciyar mutumin da yafi kowa fajirci da kafirci kamar Fir'auna misali. Ya ce to ma na ƙasa zalika min mulki shay'a, to wannan fajircin naku da butulcin da saba ma Allah, Allah ya ce wannan abin ba zai rage komi a cikin mulki na ba. Saboda haka ka ɗauka wai butulcinka da za ka yi ma Allah zai ma Allah raɗaɗi ko kuma za ka tauye wani abu daga cikin abin da Ubangiji yake da shi. Allah ya ce wannan bai da tasiri. Ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljanun ku, qamu fi sa'idin wahidin, za su tattaru a wani fili guda, fasa'aluni, su roƙe ni duk abin da kuke buƙata, fa a'taitu kulla wahidin mas'alatahu, ni kuma in ba ma kowa abin da ya roƙa, duk abin da kowa yake buri yake fata Ubangiji ya yassare ya bashi, tun daga na farko har na ƙarshe, mutane da aljannu. Allah ya ce ma na ƙasa zalika mimma indi, wannan abin da na baku ba zai tauye abin da nake da shi ba, abin da na mallaka, illa kama yanqusul makhitu. Yace to idan ma zai tauye bai wuce kamar yadda allura take tauye, take dan dangwalowa ba, idza udkhila al-bahra, idan aka tsoma ta a cikin ruwa. In ka tsoma allura a cikin ruwa, in ka ciro dan wannan abin da ta dan dangwalo, ya ce to in akwai abin da zai ragu a iya mulki abin da na mallaka, Allah ya ce bai wuce kwatankwacin wannan ba ne. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, ya ce duk abin da kuka an baku to ayyukan ku ne aka kiyaye muku ko ake kiyaye muku. Duk wani abin da ka gani na sakayya ko na sakamako ko na jarrabawa, sakamakon aikin ka ne, shine abin da Allah ya kiyaye muku kuma shi summa uwaffikum iyyaha, sannan zan cika muku, ma'ana in baku abin ku, muku sakayya da shi gwargwadon abin da kuka yi din, ba daɗi ba ƙari. Faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya ga alkhairi to ya gode ma Allah, Ubangiji ne ya ga dama ya shiryar da shi, ya datar da shi wajen yin wannan aiki din, dan haka sai ya gode masa. Wa man wajada ghayra zalika, duk mutumin da ya ga akasin alkhairi, ya ga sharri kenan, to fala yalumanna illa nafsa, kar ya zargi kowa, ya zargi kansa da kuma miyagun ayyukansa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin ba sai an gaya maka ba, lallai hadisi ne da yake jami'a, ya tattara abubuwa masu tarin yawan gaske, wanda alhamdulillah a ɗan shimfiɗa na farko da muka yi mun fito da abubuwan da hadisin ya tattara. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Za mu tafi hadisi na 25. Al-hadis al-khamis wal 20, hadisi na 25, an Abi Dharr radiyallahu anhu aidan. Wannan hadisin shi ma an samu daga Abu Dharr, Allah ya kara masa yadda. Yace anna nasan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhahaba ahlu duthur bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Qala awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi ma tasaddaqun? Qala, yake cewa inna bi kulli tasbihatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa wa kulli tahlilatin sadaqa Wa amru bil ma'ruf sadaqa wa nahyu anil munkari sadaqa wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Qalu ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Qala ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alayhi wizrun? Fakadhalika idha wada'aha fil halali kana lahu ajrun. Rawahu Muslim. Wannan hadisin, kamar yadda muka faɗa, an samu daga Abu Zarr, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce wasu mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambayi manzon Allah, suka ce, ya manzon Allah, zahaba ahlud dusuri bil ujuri, ma'abota dukiya wanda Allah ya ba su yalwan arziki ya wadata musu sun tattare lada sun tafi da shi. Me yasa? Yusalluna kama nusalli, za mu yi sallah tare da su a masallaci guda. Wa yasumuna kama nasumu, za mu yi azumi tare da su idan Ramadan ya zo. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, sannan za su yi sadaka da rarar dukiyansu, abin da ya wuce buƙatarsu. Qala, manzo Allah ya ce, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi? Yace to ashe Ubangiji kuma bai sanya muku abin da za ku sadaka da shi ba? Manzo Allah sai ya ce da su, inna bi kulli tasbihatin sadaqa. Ku sani kowane tasbihi idan mutum ya ce subhanallah, wannan sadaka ne, Allah zai rubuta masa ladan sadaka. Wa kulli takbiratin sadaqa, haka nan duk wani kabbara da mutum yayi za a ce za a bashi ladan sadaka. Walhamdu ay wallahu akbar sadaka ne. Wa kulli tahmidatin sadaqa, haka nan duk wani kalma na alhamdulillah ladan sadaka za a baka. Wa kulli tahlilatin sadaqa, haka nan duk wani hailala la ilaha illallah za a baka ladan sadaka. Wa amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar sadaqa, umarni da kyakkyawa sadaka ne, hani da mummuna ma sadaka ne. Ma'ana mutum na ba daidai ba ka ɗora shi akan daidai, ko yana yin ya nisanci daidai ka yi ƙoƙari ka nuna masa yi. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, ya ce a cikin ɗigon ɗayanku shi ma sadaka ne. Ma'ana mutum ya ji sha'awa ya biya buƙatarsa da iyalinsa shi ma sadaka ne. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Yace yanzu ɗayan mu zai je ya biya buƙatarsa ta sha'awan fata da fata sannan kuma a bashi lada? Qala, sai manzon Allah ya ce, ara'aytum law wada'aha fil harami akana lahu wizrun? Yace to yanzu da zai je ya sa a haram, ma'ana mutum ya je ya zina, za a bashi zunubi? Fa kadhalika idza wada'aha fil halal. To inda za a bashi zunubi, haka in ya saka a halal, ma'ana ya biya buƙatarsa ta hanyar halal, matar da ya mallaka, to sai a bashi lada. Yace kana lahu ajrun, yana da lada. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka wannan hadisin yana da fawaid da yawa. Da haka yanayi na lokaci ya riske mu, ina ga a nan wurin ya kamata mu takaita. Insha Allah a karatun mu na gaba za mu dan kalle shi sama sama kafin mu je darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
الله الله يا الله.